Shi dama turaren maza shine wanda ƙamshinsa ya bayyana amma kuma launinsa ba shi da launi. Shi ko turaren mata shine wanda launinsa ya bayyana amma ƙamshinsa ba shi da ƙamshi. Turaren maza shine wanda yake da ƙamshi ba shi da launi. Shi ko na mata shine wanda yake da launi ba shi da ƙamshi. Shine aka ce annahayu anit taza'afari lirrijali. An hana maza su sanya za'afaran, turare ne mai launin kunun ɗorawa ko da launin jaje-jaje haka a jikinsa. Da haka turaren mata shine wanda yake da launi kamar hoda. Kaga yanzu namiji ai ba zai sa hoda ba. Ko mun gayu ai mutum ba zai shafa hoda ba. Su kuma mata ba za su yi ado ba hoda ba. To don haka aka hana maza sanya za'afaran, turare mai launi. Za ka ce to ai akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Abdurrahman bin Aufin da za'afaran a jikinsa, ma'ana turare mai launi. Ya gani a jikin riga sai ce me faru? Ya ce ai aure ne. To wasu ka ce to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani bai hana shi ba, to maza ma za su iya sa turare mai launi wanda yake ba da launi, ko ja ko shuɗi ko kore. Amma Ibn Hajar a cikin Fatahil Bari ya ce to ai mai yiwa abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi, ya ga turaren ba ra'ayin kansa ne sa turaren ba, ko na jikin matarsa ne, matarsa ce ta shafa mara jiki, ko amarya ce ta goga, ya goga ne a jikin amaryar. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale shi. Hadis Anas bin Malik qala naha annabi sallallahu alaihi wasallam an yataza'afara ar-rajul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana namiji ya sa turaren za'afaran, a sai dai a bar mata su sa. Kamar yadda zinariya halal ne mata su yi ado da ita, amma kuma haramun ne maza su yi ado da ita. Dama kuma muna inda turare ma na ba da launi, inda ba wata riga ce da kai, ko da yake ai da turare ma ba wanda yake ba da launi, sai dai maiƙo in ba shi da kyau sosai. In kana da fararen kaya ka sa shi an gani, sai dai in tufafin ba farare ba ne. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-libas, ce babun da ya zo babi mai nauyi kenan, shine fi mukhalafatil yahud fi sabgi, ce babun saba wa Yahudawa wajen rina gashi ko gemu, ka rina shi da lalle ko ya zama ja ko ya zama bulu kore, amma banda ka rina shi ya zama baki. Mai Mishkatul Mafati, Mirqatul Mafati yake cewa wanda ya fara yin rini da baki shine Abdul Muttalib a Larabawa kenan. A duniya kuma wanda ya fara yi shine Fir'auna a cewar safa kenan. Da aka saba wa Yahudawa, su Yahudawa ba sa rini. To mu musulmi ya kamata kenan mu yi rini. Ma'ana mutum in gemunsa ya zama fari, sai irina ya zama ja, ko ya zama kunun ɗorawa, ko ya zama bulu.
Hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala innal Yahuda wan nasara, yahudu da nasara, la yasbuguna, ba sa rina gemunsu, fa khalifuhum, ku saba musu. Da haka ku rini kenan, ku rina gemu ya zama ja, in ka sa lalle ya zama ja, ko kuma ka sa wani abin da ake rina ɗin ya zama kore ko kunun ɗaurawa. An zo da Abi Quhafa, baban Abubakarin, ranar fatahu Makka, ya ga kansa ya yi fari fat da gemunsa da sajensa da gashin bakinsa duk fari tat. Sai Annabi sallama ya ce ku je ku rina masa gashin nan, amma ku nisanci baƙi, kar a rina shi ya zama da baƙi. A da abin da zai mai da shi ja ko kunun ɗorawa ko kore, amma ba wanda zai mai da shi baƙi ƙirin ba. Kaga an ka rina baƙi ƙirin, ai kai algus, za a ɗauka saurayi ne, nan ko ba saurayin ba ne. To sahabbai sun kasu gida-gida, wasu sun yi rina, wasu kuma ba su rina ba. Wasu rina gemunsu, wasu kuma ba su rina ba. Da haka kenan rinawar ba wajibi ba ne a taƙaice kenan. Imamun Nawawi ya yi sharhi sosai a cikin Muslim game da rinawar, ya ce mustahabbi ne, mutum ya ga zai yi zai iya yi, in ya ga ba zai ba ba zai ba. Ya ce a abokansa akwai wanda suke, akwai wanda ba sa yi. Akwai wanda suke, akwai wanda ba sa yi.
Wai malam, kamar rina wannan wani kaga ya zama ja, wani ya zama
Yawwa, kamar mutum ka ga ai kana ganin wasu suna rina gemunsu yana zama ja ko kore ko kunun ɗorawa. Eh, to shi ne. To ni kuma sai na ga kaman akasarin abin da za ka duba shi ne, shi kuma Annabi sallallahu alaihi bai rina ba. Duk da ana cewa lokacin da ya bar duniya babu gashi a kansa ko a gemunsa da ya kai 10 wanda yake fari, ma'ana ya kai shekara 63, amma gashinsa da sumarsa da gemunsa bai zama fari fat ɗin nan irin namun nan ba. A'a, gemun fararen ba su da yawa. Don a wata riwayar ma in ya wanke gashinsa ya taje kansa shafa mai, ba za ka gane, ba za ka hango farin gashin ba. To amma wani wata riwayar an ga waɗanda suke riƙe da gashin Annabi sallallahu alaihi suke cewa gashinsa ne, to wani sai a gan shi ya canza kala, ya yi kaman ja haka. To ana wasu kuma su ce to ai gashin Annabi sallallahu alaihi bai kamata ya zama ja ba tunda bai taɓa yin rini ba. Wasu kuma suna ganin a'a, hiɗin ne, amma yanayin daɗewa ne yasa yake ya bar baƙin ya koma wata kalar daban.
Malam, kamar wanda su kuma suke ƙara baƙi ne a ƙara mai
Ai shi ne muka ce maka an haramta yi da baƙi, ka rina gashi da baƙi, ko da baƙin ne ma in za ka rina to ka rina shi da kore ko ja, in dai gashin naka ya zama ja, amma ba ka rina ya zama baƙi ba.
Ba ka sa masa baƙi ya baƙi ba, a'a, ka rina shi da abin da zai mai koma ja ko abin da yake kama da haka. Sai ka ga cewa tunda ba wajibi ba ne, kaga mu ɗin ba ma yi, ko? Ban taɓa yi ba ni gaskiya, tunda bai zama wajibi ba. Akasari sahabbai ba sa yi, wasu suna yi amma wasu ba sa yi. Babu la tadkhulul mala'ika baitan fihi kalbun wala sura. Kaji mala'iku ba sa shiga gida inda kare a gidan ko kuma hoto. Kaga wanda za su zo su rataye hotuna a masallaci, to mala'ikun rahama kaga ba za su yi. Mala'ikun rahama waɗanne? In ji Imamu Nawawi. Ce mala'ikun rahama fa ana nufin mala'ikun da suke sakkowa da sallan asuba, suke kuma tahi da sallan la'asar, suke sakkowa da sallan la'asar, suke tahi da sallan magariba. Su kuma suna zagayawa ne, suna yi wa mutane addu'a, suna yi mutane sa musu albarka da istighfari. Amma mala'iku raqib da atid da mu'aqibat duk suna tare da kai ko mun karnukanka. Kar ka ce za ka ɗauki kare ka kori marubuta, ko suna nan a tare da kai, wanda suke ma rubutu suna nan, mu'aqibatin gaba da bayanka akwai mala'iku, dama da hagun ɗinka akwai mala'iku, to wayannan suna nan ko karnukanka guda nawa ne. Amma mala'ikun rahama wanda za su zo su dinga yi wa mutane addu'a suna sanya musu albarka, to wa'annan ba sa zuwa gidan da, ba sa shiga gidan da kare yake bare su yi musu addu'a. Kaga abin da karen zai samu ma ya fi abin da bai kai abin da ka rasa ba, ko? Ko kwa? Hadisi Abi Talha qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la tadkhulul mala'ika baitan, mala'iku ba sa shiga gida inda kare, fihi kalbun, matuƙar gidan da kare, wala suratu tamasil, ko kuma hoton gumaka, hoto mai inuwa ko mara inuwa. Kaga gunki wanda aka tsana tana da inuwa ko, da kuma wanda hoto ne a jikin bango ba shi da inuwa. To tunda a lokacin mutane suna bautar gumaka, kaga wannan umarnin ya kamata a yi na cewa ba a so a ga gunki ko hoton gunki a gidan mutane. Haka ne ko? Saboda sun taso suna bautarsa. Da haka yadda ka ture gunki daga gidanka, to hotunan ma duk da ka zana kake bauta musu duk a fitar da su daga gidan. In ka sa su a gidan, to mala'iku ba sa nan, ba su shiga gidan ba, mala'ikun rahama kenan. Wannan Abu Talha ne ya rawaito na hadisi. Abu Talha al-Ansari ya rawaito na hadisi. Da aka hadisan da aka rawaito dama akwai na Aisha da Maimuna, wanda za mu karanta a gaba, da na Aisha da kuma hadisin Maimuna suna da na Ibn Umar, duk da wannan bai kawo hadisin Maimuna ɗin ba. Suratu Tamasil ya ce, wani Abi Talha an Busr bin Sa'adin حدثه أن زيد بن خالد الجهني حدثه. Haka ne ko? Busr bin Sa'idin, Busr bin Sa'idin حدثه أن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه حدثه، ومع بسر بن سعيد Ya ce tare da Busr bin Sa'idin akwai Sa'id al-Khawlani, ko Busr bin Sa'idin al-Khawlani. Kaga can Busr bin Sa'idin, nan kuma ya ce Busr bin Sa'idin al-Khawlani kenan ko, alladhi kana fi hajri Maimuna, wanda a gidan Maimuna yake, bawanta ne kenan. An gane? Juhani, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haddasatuhuma Zaid bin Khalid, haddathahuma Zaid bin Khalid, Zaid bin Khalid ne ba su labari, anna Aba Talha haddathahu. Kaga fa labari kowa ya ce ga wanda ya gaya mana. Mu ne za ka zauna kai kullum ana baka labarin ƙanzon kurege ba tare da an faɗa ma wanda ya gaya ma ba. Yanzu wani da ya zo yake ya tsinke da labari cewa muna zaune yake ba da labari wai wani ne wai sarkin mayu ya hau kan doki yana yawo, shehi maye ɗan mayya, shehi maye ɗan mayya ya ci mutum 100 babu. Yana faɗa a wani gari, ya ce a harba ne, a harbo, ka gane ko? Saboda haka sai wata mace tana suyar ƙosai, sai ku ta ce da ‘yarta, "Je ki kamo min hi." Wai da ‘yarta zo ta harare shi, he ko ya suɓuto daga kan dokin. He na ce, "Wa ya gaya ma?" He ce hi ma a majalisa ya ji. In ce, "To kaga kai ma baka san wanda ya gaya ma ba." Da na tambayi wani mutumin Harbo, na ce wai kaji kaji ga abin da na faɗa, ya ce, "Ah, to ai kuma a Aujara suke jin labari an yi abu." Kaga zancen banza kenan. Ya ce ai mu a Aujara muke jin labari malam, an ce wai wata manya ta tura ita ta kamo wani sarkin mayu ya suɓuto daga kan doki. To kaga zancen da ba ya da yanzu idan wani ya zo baka labari ma ka cewa ya gaya ma, ta zai ce kare ta kai. Mu mu saba da irin wannan zancen ka cewa ya gaya ma, ka faɗi wanda ya gaya ma, kuma kai ma hima wanda ya gaya ma ɗin ka faɗi wanda ya gaya mar, hima wanda ya gaya ma ɗin ka faɗi wanda ya gaya mar. Qala Busru: la tadkhul mala'ika baitan fihi suran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce mala'iku ba sa shiga gida inda kare. Famarida Zaid bin Khalid al-Juhani, sai Zaid bin Khalid ya rahin lafiya. Fa udnahu, sai muka je duba shi. Fa idza nahnu fi baitihi bi sitrin fihi tasawir. A to hi da ya mana wa'azi ya ce an hana a riƙi hoto. Muna zuwa gidansa sai muka ga a gidan kuma akwai wata sutura da aka yi, mana ɗayan tufa ce, tufafi ne suka gani a gidan, ko an suturce wani gun ko labule ne, amma a jikin labulen akwai zane, akwai hoto, amma ba na mutum ba misali, ko na bishiya ko na wani abu. Faƙultu li Ubaidillahi al-Khawlani, sai na ce da Ubaidullahi al-Khawlani, ala yuhaddithuna fi tasawir, wai Zaidu wannan ba ne yake ba mu labari akan an hana riƙar hoto ba? Faƙala innahu qala, ya ce a ƙwarai kuwa, ai ko shi ya faɗa, amma kuma ai ya yi istisna'i, ya ce illa raqamun fi thawbi, sai in zane ne a jikin tufa, ba hoton mutum ba, ba mutum mutumi ba, ba hoton mutum ba, to babu laifi zane a jikin riga. Samitahu qultu la, sai na ce ka ji shi ya faɗa? Ne na ce a'a, ni ban ji ba. Qala bala qad zakarahu, ya ce ƙwarai ko ya faɗa, ya ce amma banda zane a jikin tufafi, amma zanen fa ba na mutum ba, ba na tsuntsuwa ba, a zane Ko na bishiya ko na abin da ba shi da rai. Hadisi Aisha radiyallahu anha qalat qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga bulaguro. Wa qad satartu bi qiramin li ala sahawatin li fiha tamasil. Yace lokacin da ya zo na lillibe a cikin ɗaki, kasan su Laraba a da a cikin ɗaki akwai wani ɗan ɗaki da ake yi wanda zai iya ɗan yi ƙasa ƙasa haka, wanda za a dinga ajiye hirgi da kayayyaki haka. Kamar nan ne a ce akwai loka ko akwai wa take da suna sif. To su ma sif ɗin su ne za a ɗan gina wani ɗan ɗaki a can ciki, shine sahawatun. Ya ce to sai ta lulluɓe, ta sanya satara a jikin wannan labulan wanda ta lulluɓe ɗan ɗakin nata na can ciki. To a jiki akwai hoton gumaka a jiki, ma'ana akwai hoton mutum mutumi a jiki, ko akwai hoton tsuntsaye haka. Falamma ra'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatakahu, annabi sallallahu alaihi yana gani he ko ya binciko shi. Wa qala ashaddu an-nas azaban yawm al-qiyama, wanda suka fuskantar matsananciyar azaba ranar lahira, alladhina yudahuna bi khalqillah, su ne wanda suke kamanceceniya da halittar Ubangiji. Kazana qalat faja'alnahu wisada aw wisadatayn, sai na yage hi na mai da hi fulo fulo ɗaya ko fulo biyu, shikenan ta ajiye shi. To yanzu kaga in hoto ne ma, ko da yake ai mu da ma abubuwan namu ko a boko ko a inda makaranta ce za ka yi gato, ba za ka ce ba za a koya ma abin da aka ga dama ba, ko ba za ka ce ba za ka yi hoto ba, sai a ce a jarabawar ma hoton mutum ɗin ake so ka zana ko hoton tsuntsaye. To kaga in baka yi ba, baka ci ba. Akwai wani jiya wani abu da na gani, wata baturiya da take wai lalamo tarihin Afirka take yi, shine take neman wai asalin ɗan adam, wai asalin ɗan adam daga Afirka yake, daga can wajejen Afirka ta Kudu, wajejen Zambia. Aka ce wai daga nan ɗan adam ya faru, wai shekara miliyan 7 da ta wuce. To kai ita duniyar ma da halatta ta kai shekara miliyan 7, a ebo wasu ƙasusuwa a cewa shekarar su ko miliyan 3 da mutuwa. Eh, da zane-zane haka. To wannan za mu je yadda matsayin sura ɗin yake a gaba.
Wannan hadisi na Aisha da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya siyo sataranta. Kuma malam, ba zan manta ba da daɗewa.
Ɗayan mun gama kayi tambayar. Ya ce allazi yudahuna bi khalqillah, wanda suke kamanceceniya da halittar Ubangiji. A wata ruwayar ta ce ni ba a ce na yi wa bango riga ba. Shi ba a sa masa satara, an sa masa satara a ɗaki ya fusgota, ya ce Allah bai ce in yi wa bango riga ba. To kaga amma mu ai nan kaga bangon rigar ake marko?
Amma printing ma suke.
Eh?
Printing za a sa abu mai zane.
Eh.
Liƙa shi a jikin bango yadda zane kamar fenti.
To ka gani, ya ce ba umarce ni ne wa bango riga ba. Ka rasa abin da za ka yi riga ya bango, duk mutane, duk talaka nan da ba su da riga, ka taimaka musu. Hadisi Aisha qalat qadima, oke na karanta ya ko. Hadisi Aisha ummul mu'minina annaha ishtarat numruqatan fiha tasawir, ta sai fulo numruqatan. Kaga yanzu in ba larabci ka sani ba, kaga aka ce numruqa sai ka ce baka taba ji ba. Eh, Amma an a Ƙur'ani ne aka ce maka namariku ko? Wa namariku masfufa. Kaga namariku jam'i ne na numruqatan ko? Fulo. Ta sai fulo fiha tasawir, a jikinsa akwai zane, akwai hoto. Falamma ra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga fulan, qama alal babi, sai ya miƙe, falam yadkhulhu, bai shiga ba. Yana ganin wannan hoton sai ya tsaya a ƙofar ɗaki, bai shiga ba. Falam yadkhulhu, bai shiga ba. Fa arabtu fi wajhihi al-karaha, sai na gane cewa baya so a fuskarsa. Fa qultu ya Rasulallah, atubu ila Allah wa ila rasulihi, na tuba na Allah da manzansa. Ma za aznabtu, wannan laifin na yi? Fa qala Rasulullahi sallama. To kaga in matar yanzu ce, yadda ka ɓata rai, ita ma ta ɓata rai, ko ba ka ba ne ba? Eh, bata san abin da ya ɓata ma rai ba. To da ɓacin ranka ita ma nata, ita ma ta ɓata ranta. Sai ta yi zaton cewa kai da kai da ita kake, bata san wani abu ne ya faru ba. Akan ai tambayar ita ma sai ta ɗau ɗumi. Hadhihi numruqa, ma balu hadhihi numruqa, ce me ya kawo wannan fulan gidana? Qultu, sai na ce, ishtaraituha laka littaqa'ud alaiha, na saya maka ne dan ka zauna ka dinga kihingida alaiha, ka zauna a kanta, wa tatawassadaha, kuma ka kihingida. Kaga ita bata sani ba, bata san ba daidai ba ta yi ba ko? Na saya ne dan ka danga zama ko kana kihingida a kai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna ashaba hadhihi suwar yawm alqiyama, ya ce masu wannan hoton ranar lahira, yu'azzabuna, za a dinga musu azaba, fa yuqalu lahum, a ce musu, ahyu ma khalaqtum, kuraya abin da kuka halitta. Wa qala innal baita alladhi fihi suwar la tadkhuluhu al mala'ika, duk gidan da hoto yake mala'iku ba sa shiga. Da kare da mala'iku, duk gidan da suke da kare da hoto. Shine kamar yadda ya zo a wani hadisin, yadda ya zo a hadisin, na ga Muslim bai, ai wannan bai kawo shi ba, amma ya zo a cikin Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi alƙawari shi da mala'ika Jibril zai zo shi, amma mala'ikan bai zo ba lokacin da abin ya zo. Ya yi zama, ya yi zama, ya jira, ya jira, mala'ika bai zo ba. Sai can hankalinsa ya kai ƙarƙashin gado, ƙarƙashin gadon Maimuna, a wata ruwayar ƙarƙashin gadon Aisha. Sai kalli ƙarƙashin gadon, sai ya ga ɗan kwikwiyo a ciki. Sai ya ce, wa ya kawo wannan kwikwiyon? To amma a wata ruwaya ta Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi, sai suka ce Hassan da Hussein su suka ɗauko abu suka kawo shi. Da ke a ruwayar Aisha ta ce Hassan da Hussein su suka ɗauko shi suka kawo shi gidan. Sai Annabi ya ce a fitar da shi. Ma'ana suna wasa da har ya biyo su gida, ba nasu ba ne. Kuma ya hige ƙarƙashin gado, su ba su san ya hige ba. Saboda haka sai yasa aka fidda shi. Sai mala'ikan ya zo ya ce, ba kwa saba alƙawari, amma kuma yau na ga ka saba alƙawari. Ya ce, ai wannan ɗan kwikwiyon da yake gidan ya hana mu higowa, saboda mu ba ma shiga gida inda kare a ciki. Sai Annabi ya sa aka dinga kashe karnuka, daga baya kuma ya hana, tunda mala'ika ba zai shiga ba, kaga aka yi yafi. To amma suka ce banda karen da aka ajiye shi dan ya kiwo, kaga wannan an koya masa wani abu, ya san wani abu, ba jahilin kare ba ne ka zo ka ajiye shi ta walakanci a unguwa. Sannan kuma ba karen farauta ba ne wanda aka koya mar farauta. In an koya mar farauta ban da shi, amma an ba koya mar farauta ba, kawai ɗauko aka ajiye, ba abin da aka koya mar.
To har da shi. Sannan kuma da karen da yake gadin gona. Wannan duk shari'a ta ba da dama a ɗauke su. Karen da yake gadi na gona, ko karen da yake fita kiwo da dabobi, ko kuma karen da aka ajiye shi ake fita farauta da shi. Ba a bar shi ya dinga gantale a unguwa yana ɗauko mutane ƙazanta yana kawo musu. To an gane ko? Hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko ban kai ba? Innal bayta alladhi fihi la tadkhuluhu al malaika, ko? Qala innal ladhi yasna'una hadhihi suwar, wanda suke yin wannan hoto, yu'azzabuna yawmal qiyama, za a yi musu azaba ranar lahira, yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum, ku raya abin da kuka halitta. Hadis za a ce musu innal ladhina yasna'una hadhihi suwar yawm al-qiyama yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum. Hadis Abdullah bin Mas'ud qala sami'tu an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul inna ashadda an-nas 'adaban yawma inda Allah yawm al-qiyama al-musawwaruna, masu zana hoto, masu zanawa ko masu ɗaukar hoto. Da hoton da aka zana da hoton da aka ɗauka akwai bambanci? Akwai bambanci ko? Shi wannan ai kwafa aka yi ko? Wannan kuma zanawa aka yi. Yanzu tsakanin hoton da aka zana da hoton da aka ɗauka, mutum ya zana ka da ya yi ilajin, ya yi ƙaton abu ya zana ka ya kawo ma, da kuma mutumin da ya ɗauke ka hoto ya kama, wani ne fi daraja a gurin? Zane ya fi daraja gaskiya. Sai ga mutum ya zana ka a abin nan katon abu ya kai ma, ya kaga an bashi wajen kuɗi dubunnai.
Na hoton ne ma za a ga sai a ajiye shi, sai a zana shi kuma na zanen.
Yawwa, ka ji na hoton ne ma ya ɗauka a zana. Da duk wanda yake so ya yi irin wannan na tarihin ai zana shi ake yi ko? To na zanen ya fi daraja har yanzu, ya fi kwafe ɗin daraja.
Ya aka ji yanayin fentin da aka yi amfani da shi da frame ɗin da aka sa mai kaji miliyoyin kuɗi.
Eh, haka sai mutum ya zana ya kai wa wani gwamnan, sai ka ji an bashi miliyoyin kuɗi har da mota. Amma to kaga wannan ya fi haɗari kenan ko? Hadis ibn Abbas an Sa'ad bin Abi wa an mu ƙarasa babin ko? An Sa'id bin Abi Hasan qala kuntu inda Ibn Abbas idza atahu rajulun faqala, ina wajen da Abbas sai wani mutum ya zo ya ce ya Abal Abbas, inna insanan inni insanun inna ma ma'ishati min san'ati yadi, ni mutum ne wanda maciyar abinci na a hannuna take, abin da nake aikata da hannuna shi nake ci. Wa inni asna'u hadhihi suwar at-tasawur, ina yin wannan hotuna. Fa qala Ibn Abbas ala uhaddithuka la uhaddithuka illa ma sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ba zan ce ma komai ba sai abin da annabi ya faɗa shi zan gaya maka. Samituhu yaqulu man sawwara suratan, wanda ya zana zane ya hoto, fa inna Allaha mu'azzibuhu hatta yanfuku fiha ruh, Allah zai dinga azabtar da har sai ya busa masa rai. A dinga dukanka akan abin da ba za ka iya ba, kaga ai ba dukan ne yafi rahin iyawa ce ma tafi tsanani ko? Ana dukanka sai kai ko ba ka iya ba. Walaysa binafikin, ko bai isa busa mara din ba, fiha abadan, har abada. Farabar rajulu rabwatan, sai ko mutumin nan ya firgita, rabwatan shadida, firgita mai tsanani. Wa asfar wajahu, wa asfarra wajahu, fuskarsa ta yi jajjajur, mana idan sai ya ja kenan. Faƙala wai haka, ya ce kai tonka, mana ana ganin an tohe marmacin abinci ko bai iya wata sana'ar ba wannan zanen. Kaman a da ne lokacin da ba a yi waya ba, ka san da can wajen shekaru, shekara da shekaru da suka wuce kafin Android ɗin nan ta yawa da wayoyi su yawa, wajen shekara wajen 20 kenan za a ce.
Sai ga a Kano inda sallah ne ko a ƙauyuka ya ga masu ɗaukar hoto har layi ake a gurinsu. An zo a yi ta ɗaukar hoto, amma yanzu ya ga masu ɗaukar hoton masu ba inda za ka je ka tarar da shagon ɗaukar hoto akasari ko? Ba ciniki sosai, tunda yanzu nan ya kai da wayarka. Sai dai in ka je a wanki ma, amma dai masu ɗaukar hoto yanzu babu su sosai. Yanzu mutum ne yana ɗaukar hoto ka zo ka ce masa haramun ne, kaga ai ba shi da wata sana'ar ba wannan ba, kaga dole hankalinsa ya tahi ko? In abaita illa an tasna, idan har babu yadda za ka yi sai ka yi hoton nan ce mace abincinka, fa alaika bi hadha shajar, sai ka dinga zana musu bihiya suna saya. Kullu shay'in laysa fihi ruh, duk abin da babu rai a jikinsa sai ka zana shi. Hadisi Abi Hurairata an Abi Zur'a qala dakhaltu ma Abi Hurairata daran bil Madina fara'a anna a'la fara'a a'laman musawwaran yusawwiru. Fara'a a'laha kenan ko a'laha ne. Yace da kaltuma Abi Huraira darun bil Madina, mun shiga wani gida a Madina sai muka ga wani yana can sama yana zana hoto, ya hau can sama yana yin zane. Faƙala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man azlama man wa man azlama mimman zahaba yakhluqu ka khalqi. Yace to kaga wannan hadisin an yi kara a nan. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, kaga isnadin hadisin ya kai amma matanin kuma an rage, tunda ya ce wa man azlama mimman zahaba ya khluqu ka khalqi, babu wani mafi zalunci sai wanda yake yin halitta irin tawa. Kaga na baya da halitta ko yana da ita? Baya yi. To hadisin abin da ya kamata ya zama kamar yadda ya zo a Muslim din, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala Allah ta'ala, Ubangiji subhanahu wataala yana cewa babu mafi zalunci sai wanda yake yin halitta irin tawa. To wannan shine yadda hadisin yake, ma'ana Allah ne ya faɗa, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ana halitta irin tasa ba. Falyakhluqu hay habbatun aw liyakhluqu zurra, ya ce su je su halarci ƙwayar gero mana, su zana gero yana zanuwa, ko kuma ƙwayar zarra, ƙwayar buhe ɗin nan. Kaga ita in ka ɗaga biran ma, in ka ɗaga biran ma ya kai faɗinta. Kaga kenan ba ko? To shi hoto na photograph haka irin wannan, malamai suna cewa shi wannan larura ne, za a iya yin sa ko passport ko wani abu daban ko, amma a yi a kafe hin ne ba a shari'a ba ta yadda ba. Ka yi enlargement ɗinsa a gida a ɗaki, to mala'iku ba su dinga leƙowa ba. Amma in aka ce hoto ne aka yi shi aka naɗe aka linke aka ajiye, to wannan mala'iku ba su gaza higowa gidan ba. Amma aka ce an zo an jera su kamar yadda yake a gidan masu kuɗi, ga kai ɗin ne, amma a zo a jejjera, to wannan suka ce wannan ya shigo ciki. Amma in a ɗauka ne a linke a ajiye, wannan bai shigo ciki ba. Ko da kuwa akwai abin da aka yi a bisa wani dalili, to ko da dalilin ya gushe, to hukuncin ba bai gushe ba. Kamar yanzu in Alhaji ne kai, in ka je Makka da can lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo umara, umratul qada, sai ya ce da sahabbai ku dinga ku yi dawafi a guje, saboda mutanen Makka suna cewa wasu malalatan mutane za su shigo garin.
Da haka ku yi a guje, ku nuna musu ƙarfi. Da haka da suka zo suka za su yi ɗawafi, kawai aka ga sun fita a guje, cap, lallai mutanen nan da ƙarfi suke. To kuma har yanzu kaga dai wannan sababin ai ya janye. To har yanzu in ka je ka ɗawafin nan a guje za ka yi. Kaga mutanen Makka ai ba za su ce ga malalatan alhazai nan sun zo ba ko? To amma dalilin da ya sa aka yi abin ya gushe, amma kuma hukuncin bai gushe ba. To shi ma kaga wannan dalilin da ya sa aka yi abin shine da kowanne gida da gumaka, kowanne gida da gunki da hoto an zana. To sai aka ce to kar a ga hoto a gidan mutum, kar a ga gunki a gidan mutum, ko mai inuwa ko mara inuwa. To har yanzu ma haka ne, bai kamata ka shagalta da hotanni. Akwai hadisin da yake mai rauni ne, Aisha ta zo tana, amma akwai wasu malaman wanda ba su suke tabbatar da shi cewa Aisha ta zo tana yin wasa da yara, sai suka yi doki mai fuka-fuki biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da ita tana kwabawa tana yin doki. Sai ya ga doki ya ce wannan fa, ta ce doki ne. Da ita da ƙawayenta lokacin tana amarya amarya. Ce doki ne, ya ce a'a, ya na gani da fuka-fuki? A baka san doki Annabi Sulaiman fuka-fuki ne da shi ba? Suka ce Annabi ya hiro ya kawai da kai ya ƙyale ta. To in hadisin ya inganta kaga ya halatta kenan ko?
Aikin na yara.
Eh, kaga kuma lokaci eh.
Wanda an ci irin ɗan tsanani da yara suke wasa da shi.
Eh.
Ake ya halatta.
Shi ne ai nake gaya ma suke takama da wannan hadisin, suke cewa to tunda ita ma tana yarinya ne, to hi ma wannan ya halatta saboda wannan hadisin in ya inganta ko, cewa tunda ita ma tana yarinya take kwaba ƙasa take wasa, ta yi doki, suke wasa da ƙananan yara kamar ta, ta yi doki mai fuka-fuki biyu kuma Annabi ya ƙyale ta, to kaga za a iya yi kenan ko? To wasu malaman suna ganin ya halatta a iya yin haka, amma gaskiya wasu suna ganin bai halatta ba. Sai mu tsaya nan ko?
Wani yana yafa gidan da aka ce karen gidan da kare yake da ba sa shiga.
Eh.
Gida kamar babban gida ko mata kai kamar biyar a gidan.
Eh.
Wani daga ciki yana da wannan zai ɗaukar karatu ya ɗau karatu ya shafa musu ne ba.
Ya ɗauka ran.
Me ya ɗau karen ba. Wasu daga ciki kamar mutum biyar a
Akwai wanda zai iya gaya masa ya ji?
To.
Yana da iyaye?
Yana da iyaye.
To su hana yi, in ba haka ba ya janyo musu.
So To akwai wanda kuma saboda yanzu ka san siyasa ta riga ta ratsa mutane.
Eh. Eh.
Za a ga an samu kamar maƙocin shi da baya ra'ayin wannan gurin, za a samu wata kawai a danƙara masa. Shi ma wannan hoton yana daga cikin wannan tsari.
A ai wannan hoto ne aka ɗauka, ba zana shi aka yi ba. Sai ka yage in a ƙofar gidanka aka sama ko? Ga malaman da suke cewa kafe hidin shine matsala. Bai kamata dama ka zo ka kafe mutum a gidansa ba, ko ni na zo na ga hoto a gidana na siyasa yage shi zan yi. Eh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله.